Karfe 8 agogon Najeriya, Nijar, Kamaru da Chadi, ƙarfe 7 kenan agogon TU da Ghana, sashen Hausa na Radio France International ke magana.
Shamsiya Haruna.
Barkanmu da sake dawowa mai sauraro. A cikin labaran za a ji cewa kasun gurmin dan bindigar nan a jihar Zamfaran Najeriya Bello Turji ya sako mutum 32 da ya garkuwa da su tare da wani adadi na makamai a wani shiri na sasantawa da gwamnati. Majalisar Ɗinkin Duniya ta yi gargaɗi game da tsanantar yanayin yunwa da ake ci gaba da samu a Sudan mai fama da rikici. Ƙasashen Sweden da Norway da kuma Denmark na shirin bayar da tallafin kusan dala miliyan 500 ga ƙungiyar tsaro ta NATO. Tuma da yanzu kuma ga cikakkun labaran. Jagoran 'yan bindiga a jihar Zamfara da ke arewacin Najeriya Bello Turji ya saki mutane 32 da yake garkuwa da su tare da miƙa wani adadi na makamai a wani shirin shiga tsakanin 'yan bindigar da kuma gwamnatin tarayya tare da shiga tsakanin wasu shehunan malaman musulunci. Sheikh Musa Yusuf Asadus Sunnah ɗaya ne daga cikin waɗanda suka jagoranci tattaunawar domin wannan sulhu. Ga kuma ƙarin bayanin da yawa wakilinmu na Kaduna Aminu Sani Sado.
Maganan cewa mun je mun zanna da Bello Turji gaskiya ne, kuma kusan a wata ɗaya so uku muka je. Wannan kuma da aka yi abu ne da gwamnatin tarayya take da hannu a ciki yanzu dumu-dumu. Saboda haka lallai mun ji kuma an samu natija. Mun ba su dama sun faɗa abin da za su faɗa daga ɓangaren sun zo a wannan zaman da aka yi. Ba Turji ba ne shi kaɗai, irin su Kanawa, irin su Malam Ila, hatta ɗan Bakolo da aka yaɗa cewa an kashe shi ba gaskiya ba ne, yana nan da ran shi da ire-irensu sun zo an zauna da su. Saboda haka nan take washe gari ya ba da umarnin cewa a daga nan dukkan area da yake da abin nan ya ba da dama mutane su koma su ci gaba da noma. Abu na farko, ba da wasu makamai a matsayin ya yarda cewa za a yi sulhu, za a zauna lafiya. Abu na biyu, yarjejeniyar cewa damuna ta yi, dukkan inda ake fama da rigingimu mutane sun kasa zuwa gona, ya yarda cewa a bar su su je gonaki su yi noma. Kuma daga sanda muka taho a dukkan area da yake da iko har zuwa yanzu babu wani abu da ya sake faruwa.
Sheikh Musa Yusuf kenan daga Najeriya. To har yanzu muna batun na Najeriya, inda rahotanni ke cewa 'yan bindiga sun sace mutum 150 a jerin har-haren da suka kai wasu garuruwan jihar Zamfara cikin kwanaki hudun da suka gabata. Mazauna garuruwan da abin ya shafa sun ce maharan sun ɗauki kwanaki 4 suna kai musu farmaki da muggan makamai. Kuma kamar yadda rahotanni daga jaridun ƙasar suka rawaito, maharan na amfani da cikin dare ko kuma daidai lokacin da ake mamakon ruwan sama wajen aukawa ƙauyuka. Gwamnatin Nijar ta bullo da sabbin ka'idojin samun lasisin aiki ga kamfanonin tsaro masu zaman kansu a ƙasar, inda ta bayyana haka sakamakon wani taro da ta kira da masu kamfanonin tsaro. Ga dai ƙarin bayanin Nasir Sani.
Kamfanonin tsaron masu zaman kansu sama da 400 ne aka baiwa lasisin na wucin gadi domin gudanar da ayyukansu na wucin gadi a Nijar. Sai dai a yanzu haka waɗannan kamfanonin na neman lasisin aiki na dindindin daga gwamnatin ƙasar. Cikin nazarin da gwamnatin ta gudanar, ta gabatar da wasu sharuɗoɗi dangane da yadda ayyukan kamfanonin tsaron za su gudanar da ayyukansu a ƙasar. Kamar yadda ɗaya daga cikin masu waɗannan kamfanoni, Alhaji Baba Almakiya, ya shaida mana bayan wata tattaunawarsu da ofishin ministan cikin gida na Nijar.
Sabuwar fasaha da ita ce yau da lasisin hucin gadi ne ake badawa. Yanzu kuma matakin da sun ka ɗauka, za a ba da lasisi mai zaman kansa wanda zai ɗau kwanaki shekara 5. Sannan sharaɗin da aka gindaya shine kasance mutum baka taɓa laifi ba, sannan ka karanci aikin kanshi da kanshi, sannan kuma a ce dai babu wani alhaki na gwamnati a kanka.
Shi kuwa Abdulrahman Alkasim, mai nazari akan harkokin tsaro a ƙasar, ya bayyana cewa
Duk da ke damar da doka ta ba da ta abu da wannan kamfanin masu zaman kansu, amma ita doka kuma bata hana ma gwamnati ta sa ido ba a kai, kuma musamman wane irin mutane ne ake ɗauka wanda suke yin wannan aiki. Sai ka ga mutum an hidda shi kamar daga aikin soja ko na jami'an tsaro saboda rashin ladabi ko saboda wata ɓanna da yi, amma kuma sai ka tar da cikin wannan kamfanonin an ɗauke shi aiki.
A nata ɓangare, gwamnatin ƙasar ta bayyana cewa burinta shine ta ba da lasisi ga mutane managarta waɗanda ba taɓa samun su da wata aika-aika ba da kuma waɗanda ba za su bijirewa ƙa'idojin da gwamnati ta gindaya ba.
To an gaishe da Nasiru Sani. Bayan da 'yan takarar shugabancin ƙasa 35 a jamhuriyar Kamaru suka shigar da ƙorafe-ƙorafensu a gaban kotun tsarin mulkin ƙasar dangane da yunkurin hukumar zaɓe na ƙoƙarin yi musu karan tsaye a babban zaɓen da ke tafi na ranar 12 ga watan Oktoba. Kotun ta yi watsi da batun takarar madugun 'yan adawar ƙasar wato Maurice Kamto.
Shugabannin ƙasashen Afirka sun bayyana cewar lokaci yayi da nahiyar za ta rage dogaro wajen samun taimakon kuɗaɗen da za ta yi amfani da su wajen kula da lafiyarta daga ƙasashen duniya, domin sanya gwamnatoci ware makudan kuɗaɗe daga kasafin kuɗin da suke yi kowace shekara wajen zubawa a harkokin kula da lafiyar jama'a. Wani na daga cikin abubuwan da shugabannin suka mayar da hankali a kai wajen taron kula da lafiyar jama'ar nahiyar da aka fara jiya Talata a ƙasar Ghana.